Likita ne kuma ya san harkan wannan sosai. Ciki koda na wata 9 ne da kwana 9 zai iya cire miki shi a cikin awa 19. Zai iya cirewa, shine ƙwararren likitan da na sani. Amma matsalar shi kawai yana da tsada. Ya kika gani, za ki iya?
Nawa ne yake kama kuɗin aikin nashi?
Cikin naki wata nawa ne?
Zai kai wata 3.
Ba zai wuce 50,000 ba.
Akwai sauran kuɗin mota na da na siya. Ina ga za su isa. Kawai sai mu je a cire.
To, that's life for you, sai ki ƙoƙari ki gaggauta. Mu ji a raba ki da wannan abin da ke damun ki.
Hadari ruwa gashi bani da lema wacce zan fake.
Sorry, oh, sorry. Gashi ce.
Ga harshen wuta ya lashe jiki kuma ba ruwa.
Sorry, my sister. Yeah.
Harshen wuta, harshen wuta.
To wai kuma me yake damunta yanzu?
Kin ga wallahi ni ban sani ba. Abin nata kamar iska gaba gaba yake baya ƙarewa.
Anya ba shegiyar bace kuwa?
Me?
Leda mana, abin da ba a gane mai ita a fuska.
Kaman fa alhajin nan fa ya san yana ɗauke da cutar. Shi yasa ki ga yadda ba kya ganin yadda yake spending mata kuɗi don yayi covering na kanshi.
Haka ne, wallahi shi ne ma. Don babu dadaran da zai yi wa dadaransa abin da alhajin nan yake mata.
Dole kuma mu rabu da ita don ba zai yiwu mu ci gaba da zama da ita haka ba. We can't cope it.
Wallahi tafiya za ta yi ta bar mana gida, saboda mu ba za ta raba mana mugun ciwo ba.
Harshen wuta, harshen wuta, harshen wuta, harshen wuta.
Hello, Alhaji? Ga ni nan zuwa. To ina zuwa yanzu. Umaima? Bari in je waje. Alhaji na kira ni. In jima in lokacin shan maganin yayi ban dawo ba, sai ki ƙara sha ɗan.
Yawa, thank God ma. Thank God da muka samu ki yanzu muke ƙoƙarin kiran ki. Kada mu samu mu tattauna.
Lafiya?
Lafiyan kenan, ki koma ki zauna.
Gaskiya ni Alhaji na ya zo zai ɗauke ni, ina sauri.
Allah ya sa ma babanki ne, wallahi sai kin zauna mun tattauna abin da ya kawo mu because it's very important.
Me ya zafi haka daga tambaya sai ki zage ni?
Waye zage ta? Akwai wanda ya zage ta a nan gurin?
Ina jin ki. Allah ki hanzarta ki faɗa min abin da za ki faɗa in ji.
Daman maganan kuɗin ɗaki ne na wata ɗaya da muka biya ya riga ya ƙare. Kuma ɗazu na wuce ta reception, manajan ya min magana akan caya. Kun san gaskiya we have to donate. Mu yi contributing ga baki ɗayan mu mu ƙara biya domin ba zai yiwu ba na watan da muka biya ya riga ya ƙare. Mu biya.
Daman dai shi kuka kira ni? Ai da kun bar ni in je na dawo zan zo in ba da nawa kuɗin.
To idan kin ce haka, ita wannan mara lafiyan ya za a yi da ita?
Mara lafiyan kuma? Matan da take kwance ta fi wata tana kwance amma ku lissafa da ita, duk me yasa za ku lissafa da ita a cikin wannan lamarin kuɗin ɗakin?
Wallahi har da ita sai ta biya tunda da ita muke kwana muke tashi muke komai a cikin ɗakin nan, she must pay it. Don haka dole sai ta cika ita ma kuɗin mu biya, ko za ki biya mata ne?
Kamar ya in biya mata? Cin da shan da nake bata ma ai ya ci ku bar ni da shi ko?
To wa ya sa ki? Ke kika saka kanki?
Ku yi haƙuri. Kamar yadda kuka mun a watannin baya, yanzu ma ku ƙara haƙuri. Insha Allahu in na warke zan biya ku. Idan kuka yi min haka ba ku mun adalci ba kuma kun mun butulci.
Mu muka haife ki. Na rantse miki da Allah, wallahi tallahi duk wanda bai biya kuɗi a ɗakin nan ba sai ya fita ya bar ɗakin nan, gaskiya ba za mu iya ci gaba da aikin baban giwa ba. Domin gaskiya ba zai yiwu ba bayan rashin lafiyar da ke damunta duk ta bi ta yi congesting na gurin.
Da Allah Jamsi, in ba za ta iya ba na ga ba za ta ma iya tashi ba, ki ƙoƙari ki tattara mata kayanta.
Yanzu kora ta zaɓi.
Mun ma kore ki, fita kawai. Ba ta fita bane. Tashi da Allah, da Allah tashi.
Kuwa shiga damuwa Allah ne magani. In ka yi rashin uwa kar da kai ta gunaguni. Rabbi zai maka garkuwa kana yi maka lamani. Kai mai ɓatanci kuwa wata ran sai ka gani, sai ka gani. Harshen wuta, harshen wuta.
Ka ji abin da ya faru da ni.
Ikon Allah. Hakikanin gaskiya kin haɗa babbar jarabawa ta rayuwa. Kuma ɗan adam baya iya gujewa duk al'amarin da Ubangiji ya ɗora mishi. Lokacin da ya fara yaudarar ki da irin wa'annan abubuwan, ai bai kamata ki shiru ba. Kamata yake sanar da iyayenki.
Wannan shi ne babban kuskure da jahilci da dabbanci da na taɓa aikatawa a rayuwata a baya. Jina nake ina jin haushin kaina. Wani lokaci har tsinewa kaina da kaina ma nake yi.
Inna lillahi. Kin ga bai kamata ki dinga irin wannan furucin a kanki ba. Kin gane? Wato mutum yana iya yin kuskure a rayuwa, amma ya kamata ki gane cewa ba a gyara kuskure da kuskure. Kuma duk tarin zunubanka sai Allah iya yafe maka idan har ka tuba.
Allah ba zai taɓa yafe min wannan zunubin da na tafka ba.
Babu zunubin da Allah baya yafewa illa ka haɗa waninsa da shi wajen bauta. Shi ne kaɗai abin da baya yafewa.
Harshen wuta,
Kin ga ki haƙuri. Ni labarin ki ba ki ɗuma ni gaba ɗaya na manta. Ban san da ke abin da ya kamata a ce na san da ke tun farko ba. Sunana Irfan Muhammad. Ma'aikaci ne ni, kuma asali na ni mutumin Kano ne. Amma kuma ina aiki a nan Kaduna ne. Ban da kowa a garin nan. Hasali ma abin da ya sa kenan na kama hotel da ke zaune a ciki. Kin ji takaitaccen bayani kenan akai. Zan so ki sanar da ni shin wace ce ke? Wace unguwa ce ke?
Ni wace ce kuma? Me yasa kake tambayar ni wace ce?
Gobe Juma'a dan dama nakan je gida weekend. Kin ga sai in raka ki ko?
Ba zan taɓa komawa gida ba. Saboda babu yanda za a yi na guje su. Na zaɓi karuwanci. Sannan yanzu sai na koma musu. Na gwammace gwara in tsaya a haka. Allah ya ga zuciyana na tuba na daina karuwanci.
Kin ga idan kika yi haka ya tabbata kenan baki tuba ba. Kin san dalili? Ai yin nadama gaba ɗaya kika cewa kin bar wannan rayuwar kin koma rayuwa ingantacciya shi ya tabbatar da cewa kin yi nadama. Kar fa ki manta. Biki ji tsoron tuba wa ubangijinki ba sai iyayenki zaki ji tsoro, da mahallicinki da iyayenki wa kika fi jin tsoro?
Ni 'yar Kano ce, kuma a ƙofar Kabuga nake.
Harshen wuta, harshen wuta, harshen wuta.
To kin je da labarin ta kasance da kuma irin dalar gaman da na ɗauko kai. Ko da yake ban yi haka ba sai dan sanin irin halinki na fahimta. Na tabbata da cewa zaki bada haɗin kai wajen ganin cewa an ciro baiwa Allah na daga cikin halin da take ciki.
Na daɗe ban ji labarin da ya tsuma ne bani to sai kamar wannan ba. Hakika kowaye wannan alhajin ya cuce ta. Ya zalunci rayuwarta. Ta Allah ya saka mata. Yanzu kenan aure za ka ƙara.
Eh to hakan nake so in yi amma fa in kin amince.
Ai ba zan hana ka aurenta ba. Domin addini ba bai hana ka ba.
Ni dai fata na dai Ubangiji Allah ya sa ba ta ɗauke da wannan cututtukan nan, ka san zamani yanzu. Cututtuka kala kala.
Haba, ai an wuce nan gurin. Saboda idan kika tsaya kika yi la'akari za ki ga cewa ba zan yi abu kai tsaye ba. Sai da na ɗauke ta na kai ta asibiti aka yi mata gwaji tukunna likitoci suka tabbatar min da cewa lafiyar ta lau.
To shikenan, babu matsala, Allah ya kawo ta. Allah kuma ya sanya albarka da alkhairi a cikin auren.
To da farko dai za mu miƙa godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan lokaci. Yanzu ina so in tambaye ku, shin ya kuke so ni?
Duk abin da ka yanke shi za a yi.
Kin tabbata? To ko ita amarya dai tana da abin da ci.
A'a, ni ba ni da abin da zan faɗa, amma 'yar uwata duk abin da ta faɗa da shi za a yi aiki.
Ni ma ba ni da abin da zan ce. Amma dai a ƙara tuntuɓan amarya watakila ko za a samu ƙarin haske.
To tun da kun miƙo min komai da komai a hannuna, abu na farko dai ina so ku gane cewa duk mutumin da ya ƙara aure wani nauyi ya rataya a wuyan shi, sannan su ma kuma iyalin nashi akwai wani nauyi a wuyansu. Wannan nauyi kuma da ya rataya a wuyana ba zai yiwu in ɗauke shi ni kaɗai ba sai kun haɗa kai kun taimaka min. Akan magana shiga ɗakin kuma tun da kun riga kun miƙa min wuƙa da nama kun bani zaɓi. Abin da zan gaya muku shine kamar da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, duk mutumin da ya auri bazawara yana fara yin kwana 3 a ɗakinta kafin a fara raba rana. Idan kuma budurwa ce kwana 7 yake yi. Saboda haka yanzu bayan kwana 7 zan riƙa kwana biyu biyu a ɗakin kowace daga cikin ku. Kuna ganin haka ya muku?
A'a, yayi.
Alhamdulillah.
Ashe dai mijinki ya ƙara aure shine bikin ku gayyata babu?
Wallahi ne ma abin ya zo min ba zata, sai da ya zo gab tukunna na sani.
Ko da kira ma irin wannan bikin ba a faɗa, ɓoye ba ake yi.
Ha, ban gane ba, me a gare shi da zan ji tsoron shi?
Saboda ana tsoron lalacewar shi mana, tunda tsohuwar karuwa ya auro miki. Kin ga irin wannan bikin ne ake boye-boye.
Farida ke, dan Allah bar wannan zancen.
Ya ki magana bar wannan magana Zainab. Mijinki auro miki lalatacciya tsohuwar karuwa ya kawo miki gida kuma kin zauna kin zuba mata ido kina kallon ta a matsayin matar mijinki? Tana hawa kan dukiyar mijinki ta. Don Allah karki bani kunya mana.
A kaina za ta zauna? Ba shi ya gani ya ce yana so ba? Ni ina ruwana da ita. A kaina za ta zauna, Farida?
To shikenan. Zauna ki zuba mata ido kice babu ruwanki da ita. Wallahi wata ruwa a gidan nan sai ya gagare ki sha. Miki ta kama da shi ba 'ya'ya ba? To 'ya'yan mata sai ta raba ki da su.
Kamar yaya ban gane ba?
Oh, ki gane ba? To shikenan ki zauna ki ta zuba ido sai an miki tsakiya da babu ruwa zaki gane.
Kin ce kina sauri, bari in je raka ki muje.
To shikenan.
Ba ki da kwakwaran hujja da za ki iya kare kanki.
Wani Zama. Labari Nazifi Asnanic, tsarawa Nasir S. Gwangwazo. Wani Zama.
Bari nuna mata ni cikakken ɗan tasha ne.
Ai, kullum za ki daɗe.
To wai na mai da a'a. Ga tana? Oh, haka ke mana? Kada ki ta gama zuba da bayan shi kada ta gama idan ma ta samu dandan shi dan shi saka gata.
Kin yi baƙi. Kin yi baƙi.
Sannu da zuwa, ina gajiya.
Sannu ko?
Mu je.
Lafiya lau sannu sai an jima.
To ku da zuwa.
Ina da sai ya kenan.
Suna ƙara dawo.
A za ki dawo da gudu kenan.
Sosai ma.
Ki gaida Hajiya.
Hali ya guziri Sai da jimiri za a samu hujja, in an yi katari ko wani lamari sai a bar ba saja. A dinga haƙuri zuciya ko a dinga kaiwa nesa. Cikar ya mace rayuwar ta gidan miji ya fi. Harshen wuta, harshen wuta, harshen wuta.
Mama, a wasu abincin da naki ba magana. Ko a ƙasar Turai sai haka. Akwai daɗi.
Mai da Allah ba ku ji wani abu ba.
Wani abu kamar me?
Ga gishiri, ga magi ya yawa a ciki, sannan ga warin gas a cikin abinci. Wannan shine kike ta fama yaba abinci ya daɗi, abinci ya daɗi?
Abincin nawa ne akwai warin gas a ciki.
Sosai ma kuwa. Dan bai test ba.
Rayuwar mace sinadarin ɗa namiji ne na ce walla ke uwar gida. Na damar ki za ta yi zafi.
Amma jiya da aka yi lokacin da bana nan, ba ku zama lafiya da Zainab ba ko?
Ba abin da ya faru.
Kin tabbata? Kin san na san halinta ne, kuma idan na ga canji dole in fahimci cewa ko na.
Ba abin da ke
Ina zuwa.
Ba jituwa garuwa da harshen wuta. Babu tsarguwa mai nazarci samun guri ya fi. Harshen wuta, harshen wuta.
Ha, kina zaune a nan kike kaɗai? Ai da kin ga mana mun zo mata ki hira ko?
Eh wallahi.
Zainab na kwana.
Da ban kwana ba za ki gani? Wai ke, me haɗin kanwa daga rahuni ne?
Lafiya? Me ya faru ne? Ko ta miki laifi?
Ai laifi ta gama mini laifi.
To wani laifi ta miki? Ai sai ki faɗa ko?
Abin da ta yi kake son ka ci?
Eh.
Ta gaba idan ka za ka ci.
Uwar gida na damar ki za ta yi zafi.
Kin ga kar ki damu. Na san halin Zainab haka take. Akwai saurin hawa amma kuma nan da nan sai kiga ta saka. Ki je ki ba ta haƙuri kin ji?
To, zan ji.
Me ya kawo cikin ɗakina? Me kika so zaki mun? Dalla ba fita min daga cikin ɗaki.
Haba Anty Zainab. Idan wani abu ne yake ai kira na zaki ki ce na miki wani abu sai in baki haƙuri.
Kina tambayar laifin da kika yi min? Ai kin gama mini laifin tun da kin aure ni miji. Dalla ka fita min daga cikin ɗaki.
Anty Zainab na iya zama rani da ke. Ban taɓa tunanin akwai abin da zaki koya min ba. Na yi tunanin yadda kike gaba da ni ko me na yi miki za ki kira ni ki zaunar da ni ki ce na yi miki abu kaza, amma ba za ki riƙa tada wannan jijiyoyin wuyan ba.
Ai dole ki bani haƙuri tun da kin riga kin cuce ni. Banza karo.
Banza kar.
Ƙarya ne? Ba karuwa ba ce? In raha ƴar yawon ta zubar? Kin ga bai mazajen ki a waje zaki zaka liƙa wa mijina? To sai kin fita kin bar gidan nan. Da ramin kura daga ita sai 'ya'yanta. Oh, munafuka, mai dalilin zaki mun? Saboda na kira ki da karuwa shine zaki barewa mutane baki? Ta ki saurari masu zafi wanda suka fi wannan muni matuƙar kina cikin gidan nan. Mun zaki wa kuka?
Kada ki.
Ba komai. Kawai sai da ta ga na yi hawayen ne tukuna ta yafe min da abin da na yi mata.
Allah sarki. Haka zan take. Akwai ta da tausayi. Shikenan, tunda kin ba ta haƙuri. So kirka ne ko?
Za ka taimako sai ka yi riko ka samu yardar Allah. Kar ka gaji ko ana fusatar da kai, taimako ba illa.
Ke yar aya riga. Me kike ya falo? Kada ka shi bani gurin zauna. An zan haɗa ya samu kujera an zauna. Baki ji ba dan iyayenki.
Duk abin da za ki faɗa ki faɗa a kaina, amma kada ya haye kan iyaye.
Oh, kin san darajar iyayenki dama? Kika gudu karuwanci kika baro su? Ai ban san kin san darajar iyayenki ba. Sorry mai iyaye. Baki ji ba dan iyayenki. Ina zaki je ina miki magana?
Ki ƙara zagin iyayena, in kika kuma zagin iyayena zan nuna miki cewa ni ce ƙarshen rashin kunya.
An ƙara. An zagi iyayen naki, me zaki? Kika mare ni?
Kuma zagin su wallahi sai na baki mamaki.
Kika mare ni? Kika mare ni?
Amma da ki ɗin.
Har wani abu zaki dan na zagi uwarki da ubanki? Kowa ya san ubana ya fi ubanki. Karuwa yar matsiyata, na maimaita na ce karuwa.
Inna lillahi. Ke gaba ita. Karuwa. Kalmar da ki buɗe baki kina kiran daga nan da kika sake buɗe baki kika gaya wa matata wannan sunan ranki zai baci.
Ba sunanta ba ne? Wallahi tallahi sai ta bar gidan nan. Na yi alkawari sai ta bar gidan nan don ba za ta raba ni da kai ba.
Ni kuma zan tabbatar miki da cewa baki sake sa mata ta.
Mu zuba mu gani, za ka gani yanzu nan.
Ki haƙuri. Gaskiya ban ji daɗin wani abu da ta aikata ba.
Ai wallahi sai na fita bar gidan.
Amma kin bani mamaki sai ban taɓa tunanin za ki iya aikata wa'annan abu da ke aikatawa yanzu ba.
Ai na gaya maka wannan wallahi sai na kashe ta.
To shi kenan sai ta dafa baki da hankali.
Tana doubting ne? Kamare.
Amma ne abin da ya kamata ma sai an yi shi.
Ba Zainab. Mene kike ƙoƙarin hana ni zaman lafiya a cikin gidan mijina?
Kin shiga hanya ta ni da mijina, in baki bar gidan nan ba sai na kashe ki.
Ba zan bar cikin gidan nan ba, sai dai ki kashe ni.
Ai na wallahi sai na kashe ki.
Ke mama, shiga ɗaki. Shiga ɗaki.
Na gaya maka zan.
Na san matakin da ɗauka kan wannan bai wannan. Shiga ɗaki.
Ina
Ki haƙuri shiga ɗaki. Zan yi magani.
Oho, sai ka dawo ko san da shi ka ya da za ka. Karuwar banza karuwar. Duk matan garin nan baka gani ba za ka je ka auren ƴar iska. Ina nan akan bakana na gaya maka kun ka kuma kun je kamar ƴaƴan kaji. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Sai me haka?
Babana ka kira?
Eh? Na ce me haka? Magana take.
Allah zuwa.
Umaima.
Alhaji Gambo.
Me yake a cikin gidan nan? Ba ke ce kishiyar ta?
Baba, ka san wannan?
Kin san shi ne?
Ya mutanen gida? Ya kowa da kowa?
Lafiya alhamdulillah.
Kowa yana lafiya ko? Madalla.
Umaima, na san kin san dalilin da ya sa muka zo ƙofar gidanku. Ba sai na miki dogon bayani ba. Wannan shine alhajin da ya zo makaranta ya ce yana son ki. Kuma muka nemi izinin mahaifinki ya ba mu dama mu zo gurinki. Saboda haka ga Alhaji, ni zan tafi.
Ina jinki, me yake cewa?
Cewa na yi gaskiya abin da kake min ya fara isa haka.
Umaima kenan. Wannan ai ba wani abu ba ne. Eh? Ta na riga na ce na gani ina so, me wani matsala a nan wajen?
Ma'ana kashe kuɗin da kake min.
Yawwa.
Ya kamata ka ɗan dakata.
Au. Eh, Umaima. Inda ya ɗauka ma wani gagarumin laifi ne. Wannan kashe kuɗi ne ban ɗauke shi komai ba, Umaima. Eh? Wannan ba wani abu ne in wannan ni ban ga wani laifi a cikinsa ba.
Ba laifi kai ba, kuma ba daga gurina ba ne. Gida ne suka ce in dakatar da kai.
Umaima. Kwantar da hankalinki. Tun na riga na ce na gani ina so, na tsaya na yadda zan yi. Wannan mu ni ban ɗauke shi komai ba. Ne za mu nake so da ke duk mu bar wannan magana. Yanzu kamatuwa ta yi mu koma mu shiga cikin mota mu zauna mu ci gaba da tattaunawa mu, ai ina ganin zai fi.
Ni ba zan shiga motanka ba.
Saboda me?
Kawai bai dace ba ne a ce ina cikin motanka muna hira. Gwara a ce mun hira a ƙofar gidanmu zai fi.
Umaima, ni dai gaskiyar magana in dai abin da ke ke faɗa a kaina gaskiya ne. Kin yarda da ni 100% kuma gaskiya ne abin da ke faɗa. Ba mota ba ko ina ce da ke mu shiga ba za ki yi min tambaya a kai ba.
Tana kuma ka bullo?
Ah, to, ai da gani ba wani laifi ba ne ko ba haka ba. Ga kura ga ana ta abin nan. Ya kamata mu je mota ai. Hmm? Yawwa, yawwa Umaima.
Jibi fa, jibi fa. Wannan bawan Allah baya gajiya? Jiya jiya ya kawo kayan sannu da shan ruwa, yau kuma ya cika mana gida haka da kayan sallah? Kai, lallai wannan Alhaji Audugar Rimi ne, basu kowa ya samu. Allah ya sanya alkhairi. Ni dai na yi dacen siriki.
Ai ni Umma, mutumin nan idan yana wani abu da kuɗi sai in ga kaman bai san darajar kuɗi ba ne yake yi.
So ne ai kowa da yanda yake nuna bajintarsa. Ni yanzu Ummi, ranar biki in ta ya zami da akwatuna? Ai sai dai mu kai su gidan wani hanshakin mai kuɗin ai gadi. To wallahi ba dai gidan nan ba, ina za mu saka su? Eh? Kanti ai gidanmu zai zama katon su to. Allah ya sai.
Hali ya guziri sai da jimiri za a samu hujja. In an yi katari ko wani lamari sai a bar ba saja. A dinga haƙuri zuciya ko a dinga kaiwa nesa. Cikar ya mace rayuwar ta gidan miji ya fi. Harshen wuta, harshen wuta, harshen wuta.
Umaima. Wai kin san me kuwa?
A'a Alhaji, sai ka faɗa.
Wato ni ga yanayi kin ƙara wani kyau, kin yi haske da kika san baki ba.
Alhaji kenan. Me yasa kake tunanin haka? Me yasa kake tunanin kaman ba ni ba ne?
Ba komai. Umaima, akwai abin da ke so in gaya miki. Wato jiya muka yi waya da abokina. To sai yake gaya min, yake ce da ni takardarki ta tafiya karatu Madina ta fito, in je in karɓa.
Kai Alhaji, amma na gode, Allah ya saka da alkhairi. Kai wallahi na ji daɗi.
To amma kafin nan ina ganin idan mun gama cin abincin nan za ki bi ni gidana inda nake saukar baki. In so sai in miki bayani a can.
Haba Alhaji, me zan je in yi a gidan saukan bakinka? A'a, ni ba za ni ba gaskiya.
Maima, ina matuƙar son ki da kyau yanda ya kamata. Kuma bai kamata ki hana ni abin da nake nema ba. Amma idan muka je gidan saukar bakin nawa zan miki cikakken bayani.
Haba Alhaji, Dama ba son tsakani da Allah kake mun ba? Dama wani abu kake hangowa daga jikina wanda yake burge ka? To bar ka ji in gaya maka. Duk abin da kake tunanin zaka samu daga gare ni ba za ka samu ba. Kuma wallahi wallahi ni ba 'yar iska ba ce.
Ba jituwa garuwa da harshen wuta. Babu tsarguwa mai nazarci samun gwani ya fi harshen wuta, harshen wuta.
Ai bari gaya miki. Tunda ba za ki amince da bukatata ba. Kwandala, kwandala na da kashe miki. Kin ji abin da nace? Saboda ki tashi ki tafi can ba ruwana ni ki can duk abin da ki je ki kawai ba ruwana.
Haba Alhaji. Alhaji ka taimake ni. Mahaifina fa yana asibiti kuma ko zuwa duba shi ban yi ba.
Wato ba dai ki fita ba kenan. Ko? To tunda ba za ki fita ba ni ba zan sa fita da ke yanzu nan.
Na amince.
Eh?
Na amince matuƙar za ka bani kuɗi. Da zan je in duba babana a asibiti.
Umaima kenan. Ai tunda kin amince ni ku zan baki kuɗi.
Hadari ruwa gashi bani da lema wacce zan fake. Ga harshen wuta ya lashe. Hadari ruwa gashi bani da lema wacce zan fake. Ga harshen wuta ya lashe jiki kuma ba ruwa. Harshen wuta, harshen wuta, harshen wuta, harshen wuta.
Yawwa, ina gajiya? Lafiya lau. Madalla. Yaya ai ka gane ni ko?
Na gane.
Ai duk kama da kawai normal. Yadda aka dan saba. An gane na.
Yawwa wannan na can baya.
To shi kenan. Dama ba sai suke kuma ba. To shi kenan.
50,000.
Yawwa. Umaima. To kin ga wannan ɗakin da kike gani? To nan da kike gani shi ne ɗakin da na kama miki. Yanzu wannan ɗakin na kama miki shi ne a nan za ki ci gaba da rayuwarki har illa masha Allah. Kin fahimta? Saki jikinki. Amma Umaima abin da nake so, ni dai ba na so ki kula kowa har sai na baki dama. Kin gane? Yawwa. To kin ji.
Haba Alhaji. Sai ka ce baka yarda da ni ba. Ni wa ma ya ishe ni kallo balantana na kula shi.
A'a Umaima. Ai yana da kyau in tuna miki saboda kin san halin mantuwa. Kin ga idan kika aikata haka ni kuma kin ga ba zan daura laifin akan kuskure ba.
Gaskiya ne. To insha Allah zan kiyaye.
Ko ba haka ba?
Haka ne.
Yawwa. To kin ga dai yadda guri yake. Me za ka kawo miki yanzu? To, baby ni na shirya zan fita.
Ka shirya?
Na ga na kusan abin nan ba.
Ka ajiye min saƙon?
Eh, al'amari mana na sa miki a cikin jaka. Abin da nake so Ni dai ina so in miki ƙara miki tuni. Ni dai ina so dan Allah ki riƙe alƙawari. Kin gani nan? Ba na so na tsani kowaye wanda zai raɓe ki. Gaskiya ba na so, ba na ƙauna. Sai ki kiyaye.
Haba Alhaji, ni fa ba zan taɓa cin amananka ba. Ni ba ma zan fara ba.
Yawwa, yawwa. To shikenan. Ni zan fita.
To, a dawo lafiya.
A yau ba ko kuma yar rakiya ma dan raka ni mana.
Alhaji, ka san na gaji. Wallahi duk jikina wani iri yake yi.
Allahu akbar. Ni ko na san haka. To babu damuwa. Kiya dan buga musu waya su kawo miki abin da kike so. Yawwa. Sai na dawo.
Hello ka. Kana ina? Ok, to bari in yi wanka sai yanzu in ɗauko ka. Ta. Kun ga ku bani ki.
Okay.
Wannan ba masu adalcin nan ba.
To me ka gani?
Amma ba ta cika mara mutunci. Anya ba dan iska ta ɗauko ba, dubi irin shiga da ta yi ba.
Ko kuma me za ta yi mu dai mai ruwan mu?
Ni dai kin san Allah ya riga ya sani ba na gani na ƙyale. Sai na gaya masa. Kar ki manta shekaran jiya fa zai tafi har kuɗi ya ɗauka ya ba mu. Kuma a ce in na gani ba zan faɗa mishi ba.
Ni dai ba ruwana.
Ni dai sai na gaya mishi. Na gaji aiki. Eh, kamar Hajiya muka gani ne sun zo tare da wani. Eh, a nan. To shikenan. To ranka ya daɗe.
Shi ne sai da ka faɗa masa?
Ban faɗa masa mana. Zama na gaskiya kenan.
Daga nan zuwa Maiduguri akwai nisa. Ya kamata mu. Kuma hanyar ba ta da kyau sosai. Shi yasa.
Suna iskanci ne wannan. Kin rena mun hankali, kin rena mun wayo. Saboda ni baki ɗauke ni na kira ganin ba san komai ko? Na saya miki mota, na kama miki daki. Amma kuma kawai sai ki ringa ɗiban kuɗi kina zuwa kina ba wa ɗan iska, kina kira mutane kuɗin kina miki da kin ga dama saboda ni kin ɗauke ni ba san me nake yi ba. To shikenan. Tunda abin naki ya riga ya zama haka ne, ya zama rashin mutunci ne abin naki. To daga yau babu ni babu ki. Na janye hannu na yau daga kanki, daga yau ba ni baki. Sai ki sani zaki.
Ka Allah da Annabi ka yi. Wallahi haƙuri na ne ya gaza, ka san yadda nake, shi yasa na nemi wani.
Wannan kuma ya rage naki. Wannan kuma ya rage naki. Sai ki je can ke kwarata da ke da shi tukunna, shi ya ci gaba ɗaukar nauyin naki tunda abin naki ya zama haka ne.
Alhaji, Ka ne sanin shiga ta wannan harka.
To.
Idan ka tafi ka bani ba kai ma adalci ba. Dan Allah da Annabi ka yafe mu.
To bari in gaya miki. Ni ba na komai akan duk abin da na bari. Duk abin da na bashi na bashi kenan. Sai ki je can ku je ku karata. Na janye hannu daga kanki. Ba ni baki. Sai ki je ki karata kuma da ke da shi. Sha sha sha.
Alhaji, na shiga uku.
Sai da jimiri za a samu hujja, in an yi katari ko wani lamari sai a bar ba saja.
Wayyo.
A dinga haƙuri zuciya ko a dinga kaiwa.
Wannan shine alhajin da nake baka labari ya ruguza tarihin rayuwata. Ya ɓata min tarbiyya na. Ya buɗe min ido da kuɗi. Ya lalata ni a lokacin da.
Ko a mafarki aka gaya min cewa za ka aikata ka, Abba, ba zan yadda ba. Saboda irin kimarka da yadda mutane suke kallon ka a cikin al'umma. Ka abu bai daɗi ba.
Dan Allah. Dan Annabi ki haƙuri. Wallahi ban san da wani irin ido zan ɗaga in kalle ki ba. Wallahi sharrin zuciya ne.
Zainab kenan. Ai wannan haƙurin da kika bani haƙurin dole ne. Saboda kin tabbatar da ubanki shi ya lalata ni. Kuma kina tunanin cewa tunda ya lalata ni sunansa ya ɓaci, ke ma sunanki ya ɓaci. Shine bari ki bani haƙuri. Shikenan. Ba zan saka miki da abin da kika yi min ba. Allah ma muna yi masa laifi kuma mu roƙi gafara ya yafe mana. Don haka na yafe miki Zainab, mahaifin naki shi ma na yafe mishi.
Alhamdulillah.
Tun da kin yafe mata, abin da nake so in gaya miki shine wannan maganar ya kamata mu haƙa rami mu binne ta, ta zauna a tsakanin imo imo. Idan muka fita da wannan magana, gaba ɗayan mu wato magana za ta zama kamar tabo haka a gare mu. Na farko ke za a ce mahaifinki ya kaza, Abba kai za a ce ka yi kaza, ni za a ce sarki na ne kaza, ke kuma za a ce ke ma ga abin da kika yi a rayuwarki kafin ki aure. Saboda ka dan Allah tunda kin yi alƙawari kin yafe, kar magana nan ta ƙara tashi. Mu miƙa godiyar mu ga Allah subhanahu wata'ala da ya sa har abin nan ya kawo ƙarshe, sannan kuma mu kiyaye gaba. Allah ya kiyaye. Na jawo ka waje ne saboda in maka tambaya, shin menene matsalar da ya sa cinikin mu?